Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Kamar da yadda kuke ganin wannan bidiyo, su ne dai yadda tawagan ƙasar ta Rasha suka sauka a birnin Yamai da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin dai kawo saƙon wasu manya-manyan tarin makaman yaƙi wanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro tare kuma tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ta AES tare kuma da yammacin Afirka ta yamma ma baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wa'innan su ne dai tarin makamai da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta siyo daga can ƙasar ta Rasha. Kuma cikin hukuncin Ubangiji, ƙasar ta Rasha bata nuna baƙin ciki ko kuma nuna wani bukatu ba, nan take dai ta haɗa musu makamai wanda suka dace kuma wanda al'ummar Nijar da dama suka nuna farin cikin su da jin daɗi. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Libya, inda dai aka tsare wasu 'yan Najeriya da ake zargin su da fataucin miyagun ƙwayoyi. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni can kai tsaye daga ƙasar ta Ghana yadda zaɓe ke gudana, sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni can kai tsaye daga ƙasar ta Liberia. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku 'yan takaitattun bidiyoyi, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Dangantaka dai na ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen na jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma can ƙasar ta Rasha, inda dai Nijar ɗin ta samu karɓan wasu tarin manya-manyan makaman yaƙi daga can ƙasar ta Rasha, wanda hakan da yake ƙara nuna kan cewa tabbas dangantaka dai na ci gaba da ƙarfi, kuma kazalika dai zumunci na ci gaba da ƙara ƙulluwa cikin gaskiya tare kuma da riƙon amana. Domin fa tabbas 'yan Nijar da dama suna ci gaba da jinjina akan irin sabbin makamai, babu nuna wariyar launin fata da ƙasar ta Rasha take yi wa al'ummar Nijar gurin ba su ingantattun makamai. Shin masu sauraro, ya kuka ji da kallon wannan bidiyon irin tarin makamai na kayan yaƙi da gwamnatin ƙasar ta Rasha ta turo zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin masu sauraro, kuna jin daɗi, kuma kazalika shin kuna farin ciki da mulkin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ko kuma a'a kun dai fi son a dawo da Muhammadu Bazoum? Ha kuma zalika dai tawagar gwamnatin Jamus ta kammala ziyarar aikin kwana 2 a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wata tawagar ƙasar Jamus tare da jakadan ƙasar a Nijar sun kammala wata ziyarar kwana 2 a jihar Agadas da ke arewacin Nijar, inda suka samu ganawa da hukumomi tare da tattaunawa game da irin ayyukan raya ƙasa da kuma wasu batutuwa da dama. Muhimman batutuwa aka tattauna tsakanin tawagar manyan jami'an gwamnatin na ƙasar Jamus ƙarƙashin jagorancin jakadar ƙasar a Nijar, Dr. Sinkebek Olivia, da kuma mahukuntan jihar Agadas a yayin wata ziyarar kwana 2 da suka kai Agadas ɗin. Jami'an na tawagar Jamus sun yi wa hukumomin jiha ƙarin haske game da irin tallafin da suke baiwa jihar da ma ƙasar Nijar domin bunƙasa tattalin arziki da kuma ababen more rayuwa, da kuma baiwa hukumomi na Nijar ƙwarin gwiwar aiki tare domin shawo kan matsaloli da suka yi yawa a cikin ƙasar. Egbene Gonak da ke cikin tawagar ya ce makasudin wannan ziyarar shine su fahimci tarin matsalolin da jihar ke fuskanta domin yin aiki tare da hukumomi wajen shawo kansu. Ya ce kun san ayyuka da dama ne tarayyar Jamus ta yi a cikin jihar Agadas da ma sauran sassan ƙasar, kuma jihar na da matuƙar muhimmanci ga ƙasashenmu na Turai, musamman wajen tabbatar da tsaro. Hukumomi a jihar Agadas na fatan ganin a wannan karo hulɗar za ta amfani kowane ɓangare na al'ummar, in ji Umaru Ibrahim Umaru, mai martaba sarkin Abzin. Wannan ziyara na zuwa ne a daidai lokacin da aka shiga takun saka tsakanin gwamnatin mulkin sojin ƙasar Nijar da kuma ƙungiyar tarayyar Turai kan wani tallafi ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa. Saboda haka masu fashin baki irin su Abdulaziz Ibrahim ke ganin ya kamata gwamnatin Nijar ta yi taka tsantsan da ƙasashen yamma. A nasu ɓangaren, ƙungiyoyin da ke sa ido kan rayuwar al'umma na fatan wannan karan tallafin da ƙasar Jamus za ta baiwa ƙasar ya zo hannuwan waɗanda aka yi domin su. Inda dubbannin al'umma da ke ci gaba da fata akan cewa tabbas kamata ya duk wasu abubuwa da aka gudanar ya ƙaraso zuwa ga al'umma. Haka kuma zalika dai an dai fara ana ci gaba ne da ƙara gudanar da taron jami'an kwastam na Afirka ta yamma da tsakiya a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. An dai fara gudanar jami'an hukumomin shige da fice ko Du'ana daga ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Tsakiya sun fara gudanar da taro a birnin Yamai da nufin bitar halin da ake ciki a sha'anin shige da ficen kaya akan iyakokinsu da neman hanyoyin magance wasu matsaloli. Taron da yana da manufar bullo da shawarwari akan maganar sauƙaƙa musaya a tsakanin jami'ai da samar da sassauci a harkokin kasuwancin ƙasa da ƙasa da yaƙi da fataucin haramtattun abubuwa da kuma ayyukan tabbatar da tsaro akan iyakokin ƙasashe. Taron, wanda ke gudana a ƙarƙashin hukumar Douanes ko kuma Kwastam ta Duniya WCO ko kuma OMD, lokaci na yin waiwaye kan shawarwarin da aka tsayar a taron ƙwararru da ya gudana ne a Bamako a watan Mayun da ya gabata a ci gaba da ƙarfafa matakan zuba ido kan ayyukan shige da ficen kaya a yankin Afirka ta Yamma da ta Tsakiya. Daraktan ofishin tattara bayanai na reshen hukumar OMD a yankin Afirka ta Tsakiya da yankin tafkin Chadi, Ibrahim Joli Ange Moli, ya bayyana muhimmancin haɗa gwiwa a tsakanin yankunan na yammaci da tsakiyar Afirka. Ya ce haɗin gwiwa a wannan fanni abu ne da zai taimaka a murƙushe matsalolin ta'addanci waɗanda ke iya tsallakawa daga wannan iyaka zuwa wancan. Ya ba da misali yadda aka fitar da ababen sayarwa daga wannan yanki zuwa wancan da yadda 'yan ta'adda na iya amfani da wannan hanya don shigar da kayayyakin da za su cutar da jama'a. Saboda haka, a cewarsa, haɗa gwiwa tsakanin yankunan biyu na da muhimmanci matuƙa. Mataimakin shugaban kwamitin haɗin gwiwar hukumomin Douanes na yankin Afirka ta Yamma da ta Tsakiya kuma shugaban hukumar Douanes ta ƙasar Mali, Amadu Konet, wanda ya fara da tunatar da mahalartan muhimman taro na 29, ya gargaɗe su akan buƙatar su natsu domin ɓullo da shawarwarin da za su ƙara inganta sha'anin shige da ficen kaya a wannan lokaci da ana fuskantar barazanar tsaro. Dillalan shige da ficen kaya tsakanin ƙasashe da suka halarci bikin buɗe taro a matsayin baki sun bayyana fatan ganin zaman ya kula da matsalolin da suke fama da su akan iyakoki, a cewar sakataren ƙungiyar su Habibu Gado. A kowace shekara ƙwararru kan harkokin kwastam na waɗannan ƙasashe na haɗuwa sau biyu don tattaunawa game da tafiyar ayyukansu. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ce za ta karɓi baƙuncin taron farko a shekara ta 2025, wanda dai za a gudanar nan gaba mai zuwa. Inda dai abubuwa dai har yanzu dai ke ci gaba da ƙara gudana, na ci gaba da ƙara gudana. Haka kuma zalika dai idan muka koma can ƙasar, inda tsohon madugun 'yan tawayen Liberia Prince Johnson ya mutu yana da shekaru 72. Johnson ya kasance cikin jagororin masu adawa da kafa kotun da za ta saurari ƙararrakin da ke alaƙa da laifukan yaƙi da aka aikata lokacin yaƙin basassan Liberia. Tsohon madugun 'yan tawayen Liberia Prince Johnson, jigo a yaƙe-yaƙen basasar ƙasar da suka faru bi da bi tsakanin 1990 zuwa shekara ta 2003, ya mutu a ranar Alhamis yana da shekaru 72, kamar yadda jami'in jam'iyyarsa da na Majalisar Dattawan ƙasar suka shaida wa kamfanin dillancin labarai. Daga bisani Prince Johnson, wanda ya fito daga yankin Nimba na arewacin ƙasar ta Liberia, ya zama mai wa'azi ƙarƙashin majami'ar Evangelical inda ya samu shahara. Ya kuma kasance cikin jagororin masu adawa da kafa kotun da za ta saurari ƙararrakin da ke alaƙa da laifukan yaƙin da aka aikata a lokacin yaƙin basassan Liberia. Ƙwarai mun rasa shi da safiyar yau, ya mutu a asibitin Hope for Women, kamar yadda Wilfred Bangura, babban jami'i a jam'iyyar Prince Johnson ta Movement for Democracy and Reconstruction Party mai rajin kafa dimokuraɗiyya da sake gina ƙasa, ya shaidawa manema labarai akan wannan gagarumin rashi da suka yi, tare kuma da jajantawa da kuma tura saƙonnin jaje da kuma tura saƙonnin ta'aziyya ga ɗaukacin dubbannin al'umma. Haka kuma zalika dai ƙasar ta Liberia ta ƙasar Libya ta kama 'yan Najeriya biyu bisa zarginsu da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sanarwa daga wata ƙungiya mai rajin ceton bakin haure, Migrant Rescue Watch, ta wallafa a shafinta na X ta ce an kama mutane ne a garuruwa Sabha da Bani Walid. Hukumomin Libya sun ce sun kama wasu 'yan Najeriya huɗu bisa zarginsu da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma kamuwa da cututtuka masu yaɗuwa. Sanarwar da wata ƙungiyar mai rajin ceton bakin haure Migrant Rescue Watch ta wallafa a shafinta na Twitter wato X ta ce an kama mutanen ne a garuruwan Sabha da Bani Walid. Garin Bani Walid da ke kudancin birnin Tripoli ya shahara a matsayin tashar da bakin haure da ke nufin ƙetarawa zuwa Turai ke taruwa. A Sabha, hukumar binciken manyan laifukan Libya ta gudanar da samame a gidajen wasu 'yan Najeriya biyu da ake zargi tare da ƙwace ƙwayoyin da ke sanya maye guda 1,200 da sauran haramtattun kaya. An miƙa mutanen biyu ga jami'an tsaron garin Sabha domin zurfafa bincike. A wani al'amari na daban kuma, an tsare wasu 'yan Najeriya biyu, mace da namiji, a garin Bani, inda aka tsare su An da aka tsare 'yan Najeriya biyu, mace da namiji, a garin Bani wani bayan da gwajin lafiyar da aka gudanar a kansu ya nuna cewar suna ɗauke da cututtuka da ka iya yaɗawa. Hakan ne dai yasa aka tsare su domin ganin dai an tseratar da sauran al'umma daga kamuwa da wannan cututtuka.